Yau za mu tattauna akan kwanciyar hankali. Me ake nufi da hankalinka ya kwanta, ko kuma a ce wane yana cikin kwanciyar hankali, ko yana cikin nutsuwa, ko baya cikin damuwa? Ibn Hazmin al-Andalusi a cikin littafinsa na Jawami'us Siyar yana cewa ya zagaya duniya kaf, amma ta ilimi, domin tuntuɓar masana da masu karatu da masu ilimi da wanda suka yi gogayya a cikin rayuwa akan menene abu guda wanda kusan mutanen duniya kaf sun yi ittifaƙi a kan sansa. Ya ɗauki kuɗi, wasu na son kuɗi, wasu ba sa so. ‘Ya'ya, wasu na so, wani aure, wani sha'awa. Kusan dai babu wani abu a cikin wannan bincike nasa wanda ya gano mutanen duniya sun yi ittifaƙi akan suna son sa, ko sun yi ittifaƙi akan neman sa, ko akan samun sa, kamar kwanciyar hankali. Ba mai son tashin hankali, hatta mai yin tashin hankalin baya son sa, domin wataƙila yana yin tashin hankalin ne domin shi ma nasa hankalin ya kwanta. Inda shi ma za a tayan masa da nasa hankalin, shi ma ba zai ji daɗi ba. So da haka korar baƙin ciki da korar ɓacin rai da korar damuwa da yaye baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai, ya ce shine abu ɗaya wanda ya zagaya ya ga babu wanda baya son sa a duniya. Ba wanda baya son ɓacin rai, yake son ya zauna cikin ɓacin rai ko ya zauna cikin damuwa ko ya zauna cikin tashin hankali, babu shi a duniya. So da haka kusan wannan abin shine ƙwaya ɗaya abin da jama'ar duniya suka yi ittifaƙi akan ba sa son sa. To mu a musulunci, Annabi alaihi salatu wassalam ya mana maganin wannan matsalar. Don daga cikin matsalolin wannan zamani wanda muke rayuwa a ciki shine rashin yarda da inda mutum ya samu kansa. Ba kowa ne ya amince da inda Allah ya yi shi ko inda Allah ya ajiye shi. Wani kamanninsa bai masa ba, wani yanayin samunsa bai masa ba, wani halittarsa ba ta yi masa ba, wani abin da yake samu bai masa ba. Wannan rashin yardan da rashin gamsuwar da rashin kwanciyar hankali da nutsuwa da karɓar ƙaddara ta yadda Allah ya yi mutum ya zauna a haka, ya kuma nemi wato kwanciyar hankali a haka. Rashin wannan yana cikin abin da ya jefa mu cikin tashin hankali da rigingimu da kashe-kashe da zubar da jini da intihar. Mutum ake aikata mafi munin laifi a duniya shine ka kashe kanka ko ka kashe wani. Mutum ya kashe kansa, intihari, ko kuma ya kashe wani. Wannan su ne laifuffukan da ake ta yi kan neman mulki ko akan neman kuɗi ko akan neman sarauta ko akan siyasa ko akan ƙabilanci ko a fake da addini, wanda ba addini ne zai samu ɗaukaka ko ya daraja sakamakon wannan rigimar ba. Face ma dai wannan rigimar tana mayar da addini ne baya, tana mayar da ɗaukaka addini ne baya. Wannan matsala Allah ta'ala cikin littafinsa mai girma cikin suratul Zukhruf aya ta 32 ya ce, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce mu ne muka rarraba musu rayuwarsu a nan duniya, kowa muka sa shi akan wata hanya, muka ba shi wata dama, muka ba shi wani iko, muka hore masa wani yanayi, muka kuma halicce shi a wata sura. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat, ko muka ɗaukaka wasu da daraja akan wasu, wasu sun fi wasu, wasu ƙasa da wasu. In kai ka fi wani, wani ya fi ka, wani kuma da ya fi ka kai ma ka fi shi ta wani ɓangaren. Wani ya fi ka lafiya, ka fi shi ƙarfi, wani ya fi ka samu, ka fi shi kwanciyar hankali. Saboda haka babu wani mutum a duniya da aka haɗa masa komai da komai shi kaɗai. Babu shi wani mutum ƙwaya ɗaya da aka haɗa masa komai da komai shi kaɗai. In kana da kaza sai ka ga baka da kaza, in kana da kaza sai ka ga wani shi ko ba shi da kaza. Da haka Allah ta'ala ya karkasa duniya, ya rarraba buƙatun mutane, ya rarraba samunsu da rashinsu da kuma farin cikinsu da baƙin cikinsu a kashi-kashi. Da haka wannan aya ta nuna mana mutumin da bai yadda ba ko bai gamsu ba ko bai amince ba Ko hankalinsa bai kwanta da yadda Allah ya yi shi ba, ko bai kwanta da irin rayuwar da Allah ya tsara masa ba. Ya yi ƙoƙarin, ya yi iyayensa ya samu abin da zai samu, amma har yanzu hankalinsa bai kwanta ba saboda yana ga bai kai inda yake son ya kai ba, kuma ba zai kai ba har abada, domin burin ɗan adam ba mai iya cika shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da ɗan adam yana da rami biyu, ramuka manya-manya, ɗaya an cika masa shi da gwal, ɗaya an cika masa shi da azurfa, to sai ya ce ina na uku. Saboda haka Allah ya shi ba abin da zai cika cikinsa sai ƙasa. Baya gamsuwa, baya godiya, in ma ya gode a can sai ya yi raki a can, sai ya yi mita a can, sai ya yi gunguni a can, sai ya yi tsaki a can, sai ya ɓata rai a can, sai ya sha kunu a can. Haka Allah ya shi. Kuma ya zo cewa inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i. Yace ruhal qudsi, wato malaika Jibril kenan, ya yi busa a cikin zuciyata, ya kimsa min wannan abin da zan gaya muku. Annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha. Cewa babu wata rai da za ta faɗi ta mutu har sai ta cika arzikinta, sai ta gama cinye arzikinta, sai kuma ta gama da ajalinta. Ma'ana wannan arziki da Allah ya rubuta wa mutum yana cikin mahaifiyarsa, to ba za ka mutu ba sai ka gama cinye shi kaf. Sannan wannan ajali da aka rubuta maka cewa za ka yi shekara kaza, shi ma ba za ka mutu ba sai ka gama waɗannan shekarun da waɗannan watannin da satuttukan da kwanakin da awannin da mintunan da sakannin, sannan za ka ji ka mutu, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka gamsu ko baka gamsu ba, wannan ya rage naka. Fattaqullah wa ajmilu fi talab. Da haka abin da ya rage muku, ku ji tsoron Allah, ku kyautata a wajen nema. Kada zafin kai da cin zali da gaggawa ya sa mutum ya dinga shiga haƙƙin jama'a, yana cutar jama'a domin ya tara abin duniya. Haka idan mutum ya riga ya san cewa arziki rababbe ne, kuma Allah ta'ala ya rabe shi a tsakanin bayinsa da hikimarsa da adalcinsa, to yaya mutum zai ƙi yarda ya gamsu da inda ya samu kansa bayan akwai mutane miliyoyi ko ma biliyoyi da suke so ma Allah ya ɗauko su ya zo da su zuwa ga wannan matsayin da shi ya samu kansa a ciki? Da haka yaya mutum zai ƙi gamsuwa da abin da Allah ya masa? Bayan ku a cikin suratu Fussila aya ta 46 Allah ta'ala cewa ma rabbuka bi dhallamin lil abid. Allah mahaliccinka ba mai cuta ba ne, ba abin jingina wa cuta ba ne ga bayinsa. Da haka ya kai ɗan uwana, ya ke uwata, mu dubi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya mana cewa mu dinga duban wanda yake ƙasa da mu a cikin rayuwar duniya. Mu duba cikin waɗanda aka ba mu wata ni'ima da ba a bashi irinta ba, ta nan za mu riski irin ni'imar da Allah ya mana tana da yawa, sai mu gamsu, mu yarda, mu saki jiki, mu kwantar da hankalinmu, mu daina gaggawa, muna sauri, muna bazama domin neman abin da baya samuwa, ko baya samuwa ta daɗin rai, ko baya samuwa ta hanyar halacci. Mu duba waɗanda suke sama da mu a cikin harkokin lahira, wanda yake da ƙoƙarin addini, yake da dagewa, wannan kana iya zabura ka ce Allah ya kai ka wannan matsayin, ka dage, in dai matsayin da ake iya samu ne ta hanyar ibada da ƙwazo da ƙoƙari da dagewa da cijewa, kai ma ka samu irin wannan matsayi. Da haka a wannan hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum. Ku yi duba zuwa ga wanda yake ƙasa ƙasa da ku, ku kalli na ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa a'la minkum. Kada ku dinga duban wanda yake sama da ku. Fa huwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shine yafi kusa da ba za ku wulaƙanta ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku ba. Za ku wulaƙanta ni'imar Allah ba idan kuna kallon na ƙasa da ku. Lalle wannan hali da muke ciki na fushi da faɗa da hassada da mugunta da ƙeta da ƙyashi da sauran munanan halaye Da kowa da jin haushin wanda ya samu, da baƙin ciki da wani ya samu, da hassadan wani ya samu. Hassadan har ta wuce ma ƙima, tana nema ta zama jiki, ta zama hali, ta zama ɗabi'a, wanda wasu mai da ita komai ma su ba sa so. Sun cika cikinsu da mugunta da sharri da ƙeta, da ba sa son su ga alheri tare da wani, musamman wanda suka sani ko wanda yake kusa da su ko wanda suke jini tare da shi. Mutum ya siyo mota, wani ya je ya fasa gilas ɗin, wani ya siyo babur, wani ya je ya yanka tayar, wani ya siyo saniya ya fara kiwo ta fara ƙoshi, wani ya haura ya yanka ta, wani ya yi fenti a gidansa, wani ya bi da daddare ya zane masa shi, ya sassa ya an ɓata masa fentin. Ka gani? Kai abin da wani yake so, wani ya ga takaddun wani ma ya ƙone, yana neman takaddu ya gan cewa ga takaddunsa na jami'a da ya gama ya je ya ƙone, saboda dai ya masa mugunta ko ya ɓata masa rai ko ya sa cikin damuwa ko dan kada ya ci gaba. Haka yake faruwa a ofis, haka yake faruwa a siyasa, haka yake faruwa a malanta. Wani malami ne amma baya son ya ga wani malami ɗan uwansa ya yi ƙima ko ya yi daraja ko ya samu ko ya ci gaba. Irin wannan halaye da waɗannan ɗabi'u, in muka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka koyi irin wannan hali, muka koyi irin wannan ɗabi'a da ya koya mana na haƙuri da kuma yarda da hukuncin Allah da kuma gamsuwa da iya inda Allah ya ajiye mu. Ka duba zuwa ga wanda ba shi da ido, kai za ga Allah ya baka ido. Wata rana mun je mun samu malamin mu, muke gaya masa cewa gafata malam, ba mu da kuɗi, haka muna cikin damuwa, ana ta harkokin kuɗi, ana ta ɗinke-ɗinke, ana canza agogo, ana canza abin hawa, mu ba mu da kuɗi. Sai ya murmushi ya kalle mu ya ce, to zan muku tambayoyi guda 8, ku bani amsa. Yace na farko, kuɗin nan kun mutu ne? Muka ce abu mutu ba. Yace to Allah ya muku arziki da ya ba ku rai. In kun je makabarta za ku tara cike take da gawaki, ta malamai, ta 'yan kasuwa, ta sarakuna, ta masu kuɗi, ta attajirai, ta matasa. Ku gode wa Allah da ya ba ku rai. Wasu yanzu suna nan a kabari suna gurin ina ma su samu rai kawai su yi numfashi su ambaci Allah ko su yi wani abin da ba su yi ba. To da haka in kuka je makabarta ya ishe ku darasi cewa ga matattu nan tili, ku kuna da rai, kuma ran yanzu arziki ne. Na biyu, kuna kurkuku a ɗaure? Muka ce ai ce to ku je kurkuku ku ga ɗaurarru. Ɗaurarrun na akwai wanda aka yi masa ɗaurin rai da rai. A cikin ɗaurarrun na akwai wanda aka yi masa ɗaurin yana jiran a rataye shi ne. Akwai wanda aka yi masa ɗaurin shekaru, wani ma fayil ɗin ya ɓata, alƙalin ya mutu, bai ma san zaman da yake yi ba. Ga su nan fal a cikin kurkuku. To me yasa ba ku gode wa Allah ba? Da ya ga dama sai ya kai ku nan. Na uku, ku je gidan mahaukata, za ku ga dandazon waɗanda suka rasa hankali, ga su nan an ɗaɗɗaure su, an raba su ɗaki-ɗaki. Wani zai shekara 100 ba zai wanka ba, wani zai shekara 100 ba zai ci abinci ba, sai an danne shi an ɗura masa. Wani in ya kashi ma ba ɗauke ba sai cinye abinsa, in ya fitsari ya sha abinsa. Ya riga ya rasa hankali. Ga datti, ka ga ƙazanta, wani yana kartar jikinsa, gashi nan, wani yana ta surutu, wani yana buge-buge, sai an ɗaɗɗaure shi. Saboda ya rasa abu ɗaya da kai kake da shi, shine hankali. Sannan ku wuce asibiti. Asibitin ma akwai na ƙashi, akwai asibitin 'yan ƙuna, akwai 'yan hatsari, ɗakuna ne daban-daban, masu yoyon fitsa, masu kaza, ciwo ne gashi nan iri-iri. Wani ga ciwon ga talauci, abin da zai sai magani ma bai da shi, kuma duk da haka yana roƙon Allah ya yaye masa. To kai da Allah ya azurta ka, in ma kana da irin wannan, ya kamata ka wa Allah godiya, balle ku ba kwa cikin wannan. To kun ga gidajen nan huɗu, da gidajen mahaukata, makabarta, da asibiti, da gidajen mahaukata, gidajen gajiyayyu, makabarta darasi ne, don dukkan nan kaje mutane ne a gurin. Can matattu, can hakatattu, can ɗaurarru, can masu jinya, can kuma masu larura.
Sannan ku dawo cikin al'umma, za ku ga akwai wanda ba shi da ido duka biyun, wani ɗaya gare shi, da ana sai da ido ko nawa aka ce siya zai siya. Wani ba shi da ido duka biyun, wani ba shi da ɗaya. Kuma ya yarda haka yake rayuwarsa, ba da wata damuwa, ya san idon nan ba samuwa zai ba, ya ma haƙura ya bawa Allah. Wani gurgu ne ba shi da ƙafa, haka yake rayuwa ba ƙafa kuma bai damu ba, haka yake rayuwarsa, har ma ya nemi keken guragu, ya ma daina burin ƙafa ta dawo, sai kawai ya zai rayu babu ƙafar, ya fara shirye-shirye ya zai rayu ba ƙafa. Wani kuma ya yarda da halin da Allah ya ajiye shi, baya ji, baya gani, baya magana, kurma ne, bebe ne, haka yake rayuwa. Wani kuma kuturu ne, ya gamu da lalurar kuturta, ya kumbura, yatsunsa sun ciccire, amma haka yake rayuwa, baya kai ƙarar Allah, baya nuna wata da haka zai sallah, haka zai ci abinci, haka zai aure, haka zai haihu. Ya ma yadda da hakan, ba ma ya neman wani wai yayewa na irin wannan abin, kawai ya ma yadda zai rayu a haka tare da wannan ciwon. Ya so Allah ta'ala ya ɗora masa kuma ya amince. Saboda haka mutum kullum ya dinga kallon na ƙasa da shi. Haka in dukiya ce kake ji, sai kaga wani ya fi ka, sai kaga kafi wani. Wani zaka ga an bashi duniya, ba a bashi kwanciyar hankali ba, a bashi nutsuwa ba. Amma sai kaga wani ya yi fushi yana ta faɗa, an fusata juna, an zubar da tarbiyya da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, an shiga wani irin yanayi wanda ba wanda ya san inda za a ɓulle sai Allah ta'ala. Matasanmu yanzu saboda rashin karatu ko da rashin sana'a da rashin ilimi da rashin wayar da kai, ko ina a jihohin nan namu na arewa kukan da ake ta kawowa shine ƙwacen waya, fashi, sata. Komai ka aje sai a sace, komai ka aje a ɗauke. Sata ta yi yawa, ƙarya ta yi yawa, sata ta yi yawa, fushi ya yi yawa, ga rashin sana'a. Mutum yana so ya ci sau uku ba shi da hali, yana son ya sa ya ga wayoyi masu kyau, yasa kullum ake ƙwace waya. Wancan ya kama waya, an kama wayarsa ya ƙi saki, an gutsire masa hannu. Wancan an caka masa wuƙa an kashe shi, an ƙwace masa waya. Fashi da makami, sata, ƙwace. Waɗannan matasa namu da muke fatan su zama nan gaba su za su zama shugabanni, shan ƙwaya, shan mugayen abubuwa, rashin ƙoƙari a wajen karatu, rashin yarda da ƙaramar sana'a, sai an yi budurwa, sai an samu agogo, sai an ɗinka shaddodi, sai an riƙe babbar waya, ko ba a aikin komai. To da haka laifuffuka sun yawa don a biya waɗannan buƙatu. Waɗannan abubuwa duka da muka lissafa, duka da an yi aiki da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ya ware mana waɗannan wato matsaloli, da mun fita daga cikin irin wannan hali da muka tsinci kanmu a ciki. Da haka mutum ya dinga duba yanayin rayuwa, ya amince, ya yarda, ya gamsu, ya karɓa, ya kuma miƙa wuya, kuma ya yarda da jarrabawa Allah, cewa kowane irin yanayi Allah ya ka, ya kamata ka gode masa. A kowane irin yanayi ka samu kanka, ya kamata ka amsa kiran Allah, ka kuma kauce ma duk wani abu da zai shiga haƙƙin wani ko ya cutar da wani ko ya zama rashin gamsuwa da abin da Allah ya maka. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka duba na ƙasa da kai a duniya. Wani Allah ya shi dogo, sai ka ji yana sha'awa ya koma gajere dan tsiya. Wani an yi shi gajere ga yana so ya koma dogo, wani an yi shi mai ƙiba sai ka ga yana cewa wallahi silimin nake so na yi rami. Wani kuma an yi shi ramin yana cewa shi wallahi ya mai ɗan zai ɗan sha ya ƙiba ne. Wani an yi shi baƙi, shi yana ta tunanin waya aka yi ne aka yi wasu farare shi aka yi shi baƙi. Kowa sai kaga cewa yana ganin an ɗan tauye shi, shi kamar ba a yi masa adalci ba, duk da bai fito ya faɗa da baki ba, amma ayyukansa suna nuna kamar yana ga gaskiya yadda aka yi shi hakan nan ba a yi nazari sosai ba, ba a yi masa adalci ba, ya kamata ya ɗan fi haka tsawo ko ya ɗan fi haka faɗi ko ya ɗan fi haka kyau, ko da an ɗan ja masa hancin nan ya ɗan yi gabas ko ya ɗan yi tsini, ko da a gidan kaza aka yi shi, ko da a ƙabila kaza aka yi shi, ko da a gari kaza aka yi shi, ko da iri kaza aka ba shi. Duk wasu tunaninnika na banza na wofi Wanda shi ma da za ka je wanda kake ganin ɗin ka zama shi ɗin, shi ma da ka je ka tarar da nasa matsalolin, sai ka ga ƙara ma ka zauna inda kake. Saboda haka rayuwa ga baki ɗayanta sirri ce, babu wani abu cikakke da Allah ta'ala ya a cikin mutane, kowa sai da Allah ya bashi wata tawaya don dai ya tabbatar shi halitta ne kuma shi mai buƙata ne. Ko mutuwa kaɗai ta isa cewa Allah ta'ala ya yanke wa kowa sai ya mutu, da masoyansa da maƙiyansa, da wanda suka yarda da wanda ba su yarda ba, da waɗanda suke binsa da wanda ba sa binsa, duka Allah ya sa mana lokaci da za mu ƙara wannan rayuwar ta duniya mu koma gare shi. To da haka ko kawar da rigimar da tashin hankalin da fitintinin da zubar da jinin, duk akan menene ake yin waɗannan abubuwa? Duka waɗannan abubuwa duka in an bi su a hankali, an bi su a nitse, an tara hankali, za a ga cewa babu wani abu da Allah ta'ala yi face sai da ya saka hikima a ciki. Shi sa an ce wa kana Allahu aliman hakima. Sai malamai su ce Allah baya yin abu sai da ilimi. Zaka duk abin da muka gani Allah ya yi shi ne da ilimi. Ilimin nan kuma na Allah ta'ala ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Allah ya iyakance, ya san yawan komai, ya san adadin komai, ya san buƙatar komai, ya san damuwar kowa, ya san abin da kowa yake so, ya san abin da kowa ya dace da shi. Sannan kuma ya yi komai da hikima, komai sai da ya ƙunsa hikima a cikinsa. Babu abin da Allah ta'ala ya yi shi bai saka hikima a ciki ba, sai dai ko a san hikimar ko ba a santa ba, ko a gane ko ba a gane ba. Amma Allah ta'ala baya yin wani abu face sai ya yi shi da hikima, sai ya yi shi da tsari, sai ya yi shi da dacewa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Haka abin da za mu koma zuwa ga Allah ta hanyar kai masa damuwanmu da buƙatunmu da neman yayewanmu. Kuma Allah ta'ala yana gaya Annabi Musa ce laqad utita su'ulaka ya Musa. Ka roƙe ni, ka roƙe ni, ka roƙe ni Musa, kana da buƙata iri kaza, duk abin da ka roƙe ni Musa na baka. Saboda haka shi yasa muka duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam lokacin da suka ci bishiya shi da matarsa, sun roƙi Allah, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuma Allah ta'ala ya amsa. Nabi Nuhu lokacin da Allah ya gaya masa mutanensa ba za su ƙara imani ba, ya yi addu'a, kuma sakamakon addu'arsa aka halakar da duk wanda baya ƙauna Allah. Allah ya tseratar da iya masu ƙaunarsa. Haka nan Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗiye shi, ya ga ba yadda zai sai ya koma ga Allah, ya koma ga Allah ya ta addu'a, Allah ta'ala ya sa wannan kifi ya zo ya amayar da shi a waje ya fito da shi. Kuma Allah ta'ala ce in banda wannan addu'a da ya ta yi, da ya zauna a cikin kifin nan har zuwa ranar alkiyama. Ganin za mu ga Zakariya ya rasa ɗa, amma da ya tashi ya dinga gaya wa Allah yana masa magiya, Allah ta'ala sai ya bashi ɗa har da sunan ɗan a haɗe, na baka ɗa sunansa Yahaya. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ya dinga roƙo, ya dinga roƙo, Allah ta'ala ce za mu yarda da kai a cikin al'ummarka, ba za mu ɓata maka rai ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Da abin da ke tare da kai na buƙatu, na kwaɗayi, na abubuwan da kake nema, na gurika, na fata, ba wanda zai iya tabbatar maka da waɗannan sai Allah ta'ala shi kaɗai, wanda taskokin sama da ƙasa suke hannunsa. Shi ne wanda ya umarce ka da kai addu'a kuma ya maka alƙawarin zai amsa maka, kuma yana fushi da wanda baya roƙonsa. Da haka ka roƙi Allah, ka kai buƙatar ka zuwa gare shi. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ta'ala ya ba ku duk abin da kuke roƙonsa. Kuma Allah ta'ala yana jin bawa lokacin da yake roƙonsa, kuma yana mai da al'amuransa zuwa gare shi. Kuma Allah abin da yake so, kwantar da kanka, ka nuna kai ba kowa ba ne, ka sa ka gaba ka je kai ta roƙonsa. Kuma ma dan daɗi, har addu'o'in da za mu yi waɗanda Allah zai karɓa sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana, da kuma lokuta masu tsada waɗanda mutum yake yin addu'a amsa masa. Daga ciki lokacin da mutum ya yi azumin farilla ko na nafila a lokacin shan ruwa, idan ya yi addu'a Allah zai karɓa. Lokacin saukar ruwan sama, idan mutum ya yi addu'a a lokacin Allah zai karɓa. Lokacin da mutum ya je duba mara lafiya, yi wa mara lafiyan addu'a, yi wa kansa, Allah zai karɓa. Mutum yana halin tafiya, idan ya addu'a Allah zai karɓa. Lokacin da aka yi kiran sallah kafin a tada iƙama, a wannan tsakanin Allah yana amsan addu'o'in da aka yi. A ranar Juma'a bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, Akwai lokaci da Allah yake karɓan addu'a. Haka ranar Arfa duka rana ne na karɓar addu'a har zuwa faɗuwar rana, har zuwa fitowar alfijir. Daren Lailatul Qadari, can ƙarshen dare daga ƙarfe 3 zuwa ketowar alfijir. Da ko mutumin ya ga tahiyar ƙarshe ya sallama, kafin ya sallama ya addu'a. Duka waɗannan lokuta da makamantansu suna cikin lokacin da Allah ta'ala yake karɓan addu'a mutum yake kuma yaye masa damuwa. Saboda haka kowace irin damuwa mutum yake da ita, ya mai da ita zuwa ga Allah, ya ɗauke ta daga wajen halittu, domin su ma suna da nasu buƙatun. Ya tunkari Allah da ita, zai ga abin mamaki, zai ga wato cewa wannan abin Allah ta'ala zai shiga cikin lamarinsa, kuma zai yaye masa wannan damuwa, kuma zai biya masa wannan buƙata, kuma zai shiga cikin lamarinsa. Da haka wannan yana cikin sababin abin da mutum ya yi, Allah zai ɗauke masa damuwa, zai kuma shiga lamarinsa, kuma zai kawo masa sauƙi. Amma ka ɗauki damuwarka ka je ka ɗora wa wani, ko ka ɗauki baƙin cikinka ka ɗora ma wani, to wannan sai ka ci gaba da zama a cikin damuwar, ka ci gaba da zama a cikin baƙin cikin, kuma ka zama cewa buƙatarka kuma bata biya ba, kuma yayewarka bata zama Allah ta'ala yaye maka ba. Amma mutum ya koma zuwa ga Allah, ya rungumi Allah, ya rungumi addu'a, ya saki jiki da Allah, ya gamsu da hukuncinsa, irda bima qasama Allahu lak takun a'badan nas. Ka gamsu, ka yarda, ka saki jiki da iya abin da Allah ya baka, zaka zama mafi bautan mutane. Wa ahibba li nafsika ma wa ahibba lin nas ma tuhibba li nafsik takun mu'minan. Ka so wa mutane irin abin da kake so ma kanka, sai ka zama mumini. Da mutum yana son imani sai ya gyara zuciyarsa. Muna fata Allah shiga lamarinmu, ya yi mana damuwa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce? Wace ce daga ina?
Ina magana da malam.
Eh, muna jinki, daga ina kike?
Eh?
Daga ina?
Ina yini malam?
Lafiya lau. Bani bani
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ga littafi na Asabar.
Malam, ina
Eh.
Da Allah ina so mu ɗan yi wata magana ne.
To akan program ɗin da muke yi? A to a yanzu program muke kika bugo.
Ta.
Sai dai ki bugo daga baya. Yanzu ana amsa tambayoyi ne na ya mutum ya shiga damuwa, ya zai yaye wa kansa. Ya zai bi Allah ya yaye masa wannan. In wata magana gare ki keɓantacciya, sai dai in mun gama sai ki bugo. In mutum yana da damuwa ko yana da wata tambaya da bata shafi program ɗin da muke ba, yau kun ga muna magana ne akan kwanciyar hankali da nutsuwa. In mutum yana cikin damuwa ya faɗa, a ba shi shawarar yadda zai ya rabu da wannan damuwa ba tare da ya kashe kansa ko ya kashe wani ba. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum. Waye daga ina?
Muhammadu Mahe daga jihar Bauchi.
To Muhammadu Mahe, kana lafiya? Alhamdulillah, alhamdulillah. To amin, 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 amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, mun gode, mun gode. Amin, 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 amin. To masha Allah. Mahe daga Bauchi yana addu'a da fatan mun dawo lafiya kuma an zo an ɗora karatu lafiya. Assalamu alaikum. Ka amanta muna magana ne akan wace hanya za mu bi mu samu. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina?
Daga Kano ne, Surayya.
Surayya daga ina?
Kano.
Ina? Kano?
Eh.
To, kina jin mu Surayya, muna magana akan yaya mutum zai rabu da damuwa. Kina cikin wata damuwa ne ko wani abu da za a baki shawara yadda ake fita?
Wallahi ina so ka irin saurin fushi haka ta yi wa kuma ɗa faɗa abu kaɗan bai kama ba kawai sai ka yi.
In kin yi fushin magana kike ko duka kike kaiwa?
Na ina wata ran ɗin ina kawai dukan ma.
Ki Kai duka kuma ki faɗi kina yin zagi?
Sai ta wataran ina ɗan haɗa, sai in kuma in na yi abin yana mun ba na jin daɗi.
Eh, bayan sai an daɗe kike dawowa ko nan da nan da kin yi fushin kike sakkowa?
Ina gama faɗan abin sai in ji na ji zafin kuma abin da mun.
To kina ji a Surayya, abin da zaki dinga in kika yi fushi ki shiru.
Eh.
In kina tsaye ki zauna. Sannan ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To shi kenan.
To da kin yi wannan ko kuma ki alwala, in abin yayi zafi ki alwala ki tada sallah.
To shi kenan, insha Allah.
Ki kiyaye wannan, insha Allah ba za ki dinga nadama ba akan fushinki.
Na insha Allah, na gode, Allah ya saka da.
To amin amin. To Surayya daga Kano ta ce ita damuwarta ƙwara ɗaya ce, shine tana da saurin fushi da kai saurin duka da kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Surayya dama ta ce ita babban matsalar ta fushi, kuma in ta yi fushi a kan yara ta yi ta makansu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wace ce daga ina?
Amina ce daga Maiduguri.
Amina daga Maiduguri. To Amina, me ya faru?
Muna godiya mana, Allah ya saka da alkhairi. Shi ne ke abun damu idan mutum kawai riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin yana yi. Shi kaɗai ya isa, ba sai ya ƙara da sauran addu'o'in ba ko?
Eh, yana fita. Yana in mutum ya riƙe wannan addu'ar ta Annabi Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, to Allah yana yaye masa damuwa da baƙin ciki.
Saboda ina yin wani mafarkin wani abu mara kyau ne a mafarki, shi yasa shi ne kawai da.
To shi wannan kin tashi kina ji kina farkawa sai ki tofi a guso uku ki ce Allahumma inna a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami haza. Allah ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a baccin nan nawa, kada ya cutar da ni a addini na ko a lahirata. Kuma ki dinga yin bacci da alwala, kuma ki dinga qul huwallahu da falaki da nasi kina tofa a hannunki kina shafa a jikinki kafin ki kwanta. Karanta kuma amanar rasulu da ayatul kursiyu. Insha Allah za ki rabu da shi. To ita kuma damuwar Amina daga Maiduguri shine mugun mafarki take yawan yi. To mun ba ta shawara abin da za ta yi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Wa alaikum salam. Ummu Sumayya ce daga Jigawa.
Ummu Surayya?
Sumayya.
Sumayya. To ina ji. To malama, to kina jin mu muna magana akan Sumayya ko?
Sumayya. Mm.
To shine me da kina muna tattauna yau akan hanyoyin da in kana da damuwa za a baka shawara Allah ya yaye maka wannan damuwar.
Eh,
Nau'in damuwar.
eh, ina ji.
Kin san wani Allah ya shi baki kuma shi yana jin haushi da ba a yi shi fari ba.
Ina ji malam. Ina ji malam, ni tambaya ce da ni.
To bismillah.
Ranan na ji ka ba da namban ka, kuma ina da wani ɗan matsala, sai na ɗau namban dan na kira na yi tambaya bayani a gefe, kuma sai ba a ɗaukar namban ko na kira.
Ok, bata shiga ba. To ki
Tana shiga malam, amma ba a ɗauka ne, kuma da yawanci da hantsi dai nake kira saboda na?
to ta yiwa lokaci. Eh, to ina jin ki yo test, in kika ga haka sai ki test, in ya so sai a baki lokacin da zaki kirawo.
To shi kenan, na gode, Allah ya taimaka.
To amin amin Surayya. Ke ce Ummu Sumayya ko?
Muna godiya malam, Allah ya taimaka. Eh, Ummu Sumayya.
To shikenan, daga Jigawa, to mun gode.
Eh, mun gode.
To Allah ya yi. Nake so za ta yi. Amma tana buguwa kuma lokacin ba ta yin sa'a A ɗauka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka malam.
Waye daga ina?
Jibrila ne daga Kamaru da Bangare.
Jibrilla.
Eh,
To Jibrilla.
Bangare Kamaru.
Daga Kamaru? A ina Kamaru? Bangare?
Eh,
Gawun dare?
eh,
To Malam Jibrilla, muna jin ka.
barka malam.
Sannu. Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, mun naji.
Eh, muna cewa mutum yana da damuwa kada ya damu ya je ya kashe kansa ko ya shiga cikin ciki ko ɓacin rai, ya koma zuwa ga Allah, ya mai zuwa ga Allah, komai a wajen Allah mai yiwuwa ne.
Eh, ni ma irin mai taurin fushin nan ne, kuma inda ya fushin malam har tattarwa nake gida ma ai wani lokacin har tsoron fushin ma nake.
Subhanallah. Kai naka mummunan ne. Eh, ai ka kai fushin wannan la ta gazab, kai kana cin wanda za a wa wasiya akan mutum ya yi fushi kai ya magana, saboda magana ka a lokacin ko aikin da za ka yi, shi fushi ba shine matsala ba, abin da za a yi a cikin fushin yake zama matsala. In kai fushi ka bar gurin, ko kai shiru, ko kai ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kai shiru, ko kai tada alwala, ko kai zauna.
Na gane.
Yau da ka sai ka ji abin ya tafi. Amma in kai fushi dama abu biyu ne ake tsoro: wani aiki za ka yi a cikin fushin wanda in ka dawo za ka yi nadama, wace magana za ka faɗa a cikin fushin wanda daga baya za ka yi nadama. So da ka tsabar fushi shi ba matsala ba ne akan kansa, abin da ke biyo bayan fushin shine za ka ga da kisan kai, da faɗa, da saki, da duka, da ta'addanci, duka a cikin fushi ake yin su.
Haka ne.
To idan mutum bai aikata komai ba har fushin ya tafi, wani mutum yana ba da misali sai ya ce ka nemi, ka san Coca Cola ai ko?
Haka ne gaskiya ma.
To ya ce in ka nemi guda biyu, ɗaya ka girgiza, ka girgiza guda biyun, ka girgiza su, ka girgiza su, sai ka buɗe ɗaya, kana buɗe ta za ga duk ta fice.
Haka.
Amma ɗayan ka girgiza ta, girgiza ta, ka ajiye ta, can bayan kamar minti 5 in ka buɗe ta za ka ga ba ta yi komai ba saboda ta huce.
Haka yake. Haka yake.
To haka fushi yake, kamar ka girgiza lemo ne mai gas, kana buɗewa za ka ga ya fita saboda ya yi fushi. Shi ko wanda ka bar shi ya huce, in ka buɗe shi za ka ga cewa ya buɗe a hankali ba tare da ya tsiyaye ba. Kana ji ko Jibrilla?
Haka ne malam.
Jibrilla?
Ina ji malam.
Yawa, to wannan shawarar ka gamsu da su ko? Shawarorin da muka baka, Jibrilla.
Na gamsu insha Allah.
Yawa, to ka je ka aiki da waɗannan shawarwari, insha Allah ba za ka yi nadama fushinka ba in dai ka riƙe waɗannan insha.
Na gamsu insha Allah. Na gode, na gode.
To mun gode. To jama'a, kun ji mu da Jibrilla daga Nijar, abin nan kai daga Kamaru. Salamu alaikum. Ji mu da Jibrilla daga Kamaru wanda Allah ya jarabce shi da fushi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai.
Mun ji Jibrilla daga Kamaru. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Layin yana ta katsewa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Wace daga ina? Maman Sadiq. To Sadiq din yana lafiya ko?
Eh?
Na ce Sadiq din yana lafiya ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ina so na yi magana ne da Malam Aminu Daurawa.
Eh, to muna jin ki mama.
Akwai tambayan da zan ɗan yi.
To bismillah maman Sadiq.
Okay. To, malam ina da tambaya.
To Allah sa na sani maman Sadiq.
Malam mai gidanmu. Yau malam mai gidanmu yana da kuɗi.
To yanzu kin ga kina ji maman Sadiq?
To amma eh.
Kina ji tambayar ku yanzu bari sai mun gama wannan, yanzu wannan program din ana yin sa ne kai tsaye, bari muka gama sai ki bugo tambayar taki a sirrance.
To shi kenan, dama shi yasa na ce bari in kira ka.
Eh. Eh. To maman Sadiq za ta kawo ƙarar mijinta ne, ƙara ayi wannan a sirrance. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace ce? Muna jin ki, wace ce daga ina?
Ne.
Daura ya maman Imam.
Eh, maman Imam daga Daura.
To ina Imam din, yana lafiya? To me ya faru maman Imam?
Na kuna magana akan ɓacin rai.
Eh, da duka ma da damuwa kowace iri.
Yawwa, to ina shiga cikin damuwa amma akan game da yaro ne yake ɓata min rai.
Amma ki dinga masa addu'a Allah ya shirye shi, kar ki dinga litsine masa, kar ki dinga la'antarsa.
Shi ne nake ta addu'a, ban taɓa mishi mummunar addu'a ba.
Yawwa, yawwa maman Imam, to abin da zaki dinga kenan. Ki dinga zama da shi kina bashi shawara kuma kina bashi addu'a mai kyau.
Ban taɓa mishi mummunar addu'a. Ina mishi nuni.
Yawwa, yawwa, to ki ci gaba, Allah zai Allah kuma ki tashi da daddaren kika yi sallah ki addu'a a sujjada ki gaya wa Allah.
Ina mishi nuni. To insha Allahu.
Allah ya shirye mun.
Kuma Ubangiji Allah ya shirya mana shi sanadin.
To Allah ya shirya shirin addinin musulunci.
To amin ya Allah, na gode malam, a lafiya.
To amin amin.
Allah saka da alheri.
Amin amin. Kun ji maman Imam, ita damuwarta tana da yaro mai ƙin ji. Ko in ba ta shawara kar ta dinga la'antarsa ko zaginsa ko tsine masa, ta dinga masa addu'a tana ba shawara tana jansa a jiki. A ba da lokaci insha Allah zai shiryu. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Zainab ne daga Adamawa.
Zainab.
Daga Adamawa.
To Zainab muna jin ki.
Malam, gaskiya ni ma ina cikin damuwa, amma muna fatan dai Allah ya yi mana kawai.
To Allah iyaye Zainab dukkan damuwar da yake ciki Allah iyaye miki.
Allahumma amin malam.
Ki dinga yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil da la haula wala quwwata illa billah da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki yawaita sadaka da sallar dare da yawaita istighfari da salatin annabi.
To malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Duka waɗannan da na lissafo miki suna yaye damuwa da izinin Allah.
Na gode malam.
To amin amin. To mun ji malama Zainab daga Adamawa, ita ma tana cikin damuwa ƙwarai da gaske kuma mun ba ta shawara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Wa alaikum salam. Ina jin ki daga ina? Shamsiya.
Daga Nasarawa State.
To muna jin ki Shamsiya.
Daga Nasarawa State.
To me damuwar ki Shamsiya?
Wallahi malam na cikin damuwa ne sosai.
Ai ko Allah ya yi miki damuwan nan.
Ba damuwa na kenan malam.
A'a ke ai insha Allah kika yi haƙuri ya aljanna ce ki.
Fa malam.
Ko goma ne aljanna insha Allah. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wacce ta haifi ƴaƴa guda uku suka rasu ta maida al'amarinta ga Allah, Allah zai bata aljanna.
To na gode malam.
To kin ga ai kin ga ke biki asara ba, saboda ranar alkiyama aka tattara yaran nan aka ce musu ku tafi aljanna, sai su ce ina babanmu. Ta yiwa ke kin yi laifi yanzu watakila sai an jijjibge ki tukunna.
Haka ne malam.
To saboda albarkacin waɗannan ƴaƴa sai a ce to ke yanzu malama Shamsiya Saboda ‘ya'yanki Allah ya karɓe su suna ƙanana, ki da al'amarinki zuwa ga Allah, ki zo ki tafi aljanna ke da ‘ya'yanki. To me kin ga ai dama ku To kin ga dama abin da ake so in ma sun girman so kake su maka wani abin da zai amfane ka ko?
Haka ne malam. Haka ne malam.
To yanzu waɗannan ‘ya'ya naki
Amma mutane sun gaskiya ina ba su tausayi wallahi.
ai kaki duk da haka abin tausayi ce ke, amma kin ga ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka ƴaƴansa rasuwa suka yi, sai Fatima kawai ta rasu, shi ma guda shida ne suka rasu. Kin ga kuma kin ga Allah ya fi son sa fiye da mu gaba ɗaya ko?
Haka ne malam.
Ya fi mu son Allah, kuma Allah ya fi son sa fiye da mu, amma duk da haka sai da Allah ya jarabce shi, ɗansa ƴarsa Zainab ta rasu, ƴarsa Ruqayya ta rasu, ƴarsa Ummu Kulsum ta rasu, ɗansa Ibrahim ya rasu, ɗansa Alƙasim ya rasu, ɗansa Abdullahi ya rasu. Kamar ke ma naki shidan nan, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴarsa shida suka rasu.
Haka ne malam.
To kin ga ai da wani da
To dan Allah ba wani addu'an da zaka ban dinga yi ina ɗan samun sanyi a zuciya na.
ai wannan addu'a da na gaya miki ta ishe ki cewa ki tuno da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa ki tuno da Nana Aisha, ita ko haihuwa ma bata taɓa yi ba. Ai wannan ya ishe ki darasi ai in kika yawwa, to kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma 'yansa shida sun rasu.
Haka da ita kullum nake tunani.
To ki dinga haɗawa, ki tuno manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴansa sun rasu, kuma ki tuno cewa ke kin haihu ma, sannan ki tuno wannan hadisi na bisharan da aka wa wacce ƴaƴanta suka rasu ta mai da al'amari ga Allah, bata je ta yi tsafi ko ta jingina wa wata ta ce ita take kashe mata su ba, a'a ta ɗauka haka Allah ya kaddara mata. To saboda haka waɗannan ƴaƴa za su cece ta ranar alkiyama.
To, na gode malam.
Da haka abu ukun nan ki riƙe su. Na farko, alkawarin aljanna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yau ƴaƴansa suka rasu ƙanana ya haƙuri.
Na gode.
Na biyu, ki tuno manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duka ƴaƴansa sun rasu, ƙwaya ɗaya bari a duniya, ita ma wata 6 ce tsakanin su. Na uku, ki tuno da Nana Aisha da irin ƙaunar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mata, ko bari bata taɓa yi ba. To waɗannan ukun sun isa su sa hankalinki ya kwanta.
To, na gode malam.
To yayi kyau Malama Shamsi. Isa na ce muku damuwa tana nan cikin mutane da yawa. Sai ka ba mutane shawarar yadda za su yi haƙuri. Yanzu Malama Shamsiya ita babban jarabawa ta shine ta haihu ɗaya ya rasu, ta haihu biyu ya rasu, na uku ya rasu, na huɗu ya rasu, na biyar ya rasu, na shida ya rasu. Yanzu kai me zaka ce wa Shamsiya? ‘Ya'ya shida ris gaba ɗaya sun rasu. In ba wannan labarin ka bata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na Aisha da kuma alƙawarin da aka wa wacce ‘ya'yanta suka rasu ba, ai baka sa abin da aka gaya mata ka kwanta mata da hankali ba. Salamu alaikum. Yawa, ina jin ki, wace ce daga ina? Wace ce? Wa?
Daga Kaduna.
Da wace ce Yahaya? Ramatu?
Ramatu Yahaya daga Kaduna.
Ok, Ramatu. To Ramatu, ina jin ki.
Mata ce ke cikin damuwa, mazaje suka fito mata na aure, amma dalilin ƴaƴanta zulumin auren take yi, ƴaƴanta uku.
Ai kin san yanzu Malama Ramatu, in dai mace tana da ‘ya'ya, ɗayan biyu ne: ko ta haƙura da auren ta kula da ‘ya'yanta, ko kuma ta karɓi rayuwa irin wacce ta samu. Amma yanzu mutane ba sa son auren mace mai ‘ya'ya saboda gani suke na farko ba za su iya raba ta da ‘ya'yan ba, na biyu kuma in ta zo gidan hidima ‘ya'yanta za ta yi ba namijin ba. Alo?
Hello, ina jin malam.
To wannan ya sa mutane da yawa in mace tana da ‘ya'ya, yasa mace tana da ‘ya'ya wasu sai kaga suna gudun aurenta. Ba dan ta musu laifi ba, ba laifin da ta yi, amma waɗannan ‘ya'yan kaɗai sai su sa a dinga gudunta.
Haka ne wallahi.
To shi yasa
Haka ne. Ba mu shawara me ya kamata mu ce mata?
ki ce mata ta yi haƙuri ta ci gaba da addu'a, kuma duk wanda ya zo ta gaya masa tana da ‘ya'ya, ko da zai iya ɗaukar nauyin ta ya ce ba zai ɗauki na ‘ya'yan ba, to ta haƙura da hakan dai, ita ta samu wani abu tana yi, ita tana ɗaukan ‘ya'yan shi kuma yana ɗaukan nauyinta. Dan kowa gudun da yake shine ya ɗauki nauyin mace tare da ‘ya'yanta, shi kuma ba zai iya ba, ita kuma an ce mata ta yi, ita kuma ba za ta iya ba, ita kuma ba ta iya rabuwa da ‘ya'yanta ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Eh, to shine.
Shi wannan a ciki har da wanda ma bai taɓa aure ba, tun da ɗan uwanta ne ya ce yana son ta. To babban tunaninmu kuma to kar ya zamanto saɓani ga mahaifiya ko ƴan uwa.
Ta ai shi ma gaskiya ne, dan mahaifiyar ta ‘yan uwansa ma zuwa sai su ce an masa wayo an aura masa bazawara mai ‘ya'ya. Ne to Allah ya kawo mata mafita.
Ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin ya hayyu. Amin, gode mara Allah saka da alheri.
To kun ji ita damuwar ‘yar uwarta ta ‘ya'ya gare ta guda uku, kowa zo neman aure yana son uwa baya son ‘ya'ya. To kuma mun gaya mata wannan matsalar zamanin haka take. Halo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ba ma jinta. Jama'a kadda a manta yau mun tsokano bayani ne akan Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Ibrahim.
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Wannan Maman Mahfuz ce daga Kano.
Maman wa?
Mahfuz daga Kano.
Mahfuz.
Daga Kano.
To muna jinki Maman Mahfuz.
Malam, ni ma ina ɗan cikin damuwa na irin abun raina ya ɓaci sai in rasa ma me zan faɗa. In ta kamo wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah, wani sa'in ban san in ma kamuwa ba, sai dai kawai in ta ƙunci. In ta ƙunci haka dai.
To ai ki ta a'udhu billahi minash shaitan.
Ni ina ƙunci gaskiya ba.
To ki dinga a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a zuciyarki ne ki dinga faɗa.
To shi kenan malam, na gode.
Insha Allah. Kuma ki ta roƙon Allah cikin sallah da sujjada ya yi miki saurin fushi da zafin zuciya.
To.
To yayi kyau Maman Mahfuz. Maman Mahfuz ita damuwarta tana da saurin fushi da ƙunci. Kuma an ce a ambaci Allah, ambatan Allah ma wataran sai ya gagara. Na'am. Salamu alaikum. Wace ce?
Ina wuni malam?
Lafiya lau, wace ce?
Aisha ne daga Gombe, daga Bypass.
To Aisha, muna jinki Aisha.
Malam, wallahi ina cikin damuwa ne, kuma na ji kana cewa ko za a bani ni ma in an jima in ya so sai mu yi magana. Saboda yanzu na ga kana magana ne akan cikin damuwa, amma nawa sosai ne damuwar.
To kafin nan dai ki ta hasbunallahu ni'mal wakilu da la haula wala quwwata illa billah da astaghfirullah wa atubu ilai da sadaka. Kafin ki samu lokacin da zaki min bayani don kuma sai in baki shawarorin da zan baki insha Allah.
To insha Allahu malam, na gode.
To insha dama in ka tsokano wannan babun shi dama babi ne da wuya ka ga wanda ba shi cikin damuwa. Sai dai kawai ai ta haƙuri kamar yadda na faɗa, a dinga kallon wanda ya fi ka damuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam. Na'am, wace ce daga ina?
Fatima daga Gombe.
To Fatima, muna jinki.
Eh malam, ni ma ina da damuwa ne. Da kana ina cikin damuwa ne.
Yawa ba Eh, me damuwar taki Fatima?
Damuwa ne kamar miji
Ki dama wannan kina ji abubuwa matakai zaki ɗauka guda huɗu.
yanzu.
Na farko ki ta addu'a, domin ba abin ba komai a hannun Allah yake.
Eh, eh, eh,
Na biyu,
eh, ina ji.
bayan kin yi ta addu'a, na biyu kuma ki yi ƙoƙari ki gano me mijin naki yake so, me baya so.
To,
Sannan na uku kuma sai ki ga shi mijin naki kun daɗe da shi ko ba ku daɗe ba?
eh, eh, akwai yara kuma yanzu ba ma tare, yana can sakatiri.
Ok, yana tafiya wani guri ne wajen wata sana'a ko aikin yi?
Sana'an ma duk yanzu an bari. Mu muna gida, shi kuma yana can an killace shi. Su ma ba su damu da rayuwar mu
Kashe wannan ɗin.
dangin shi.
Eh. To ba komai, za mu ci gaba da taya ki da addu'a Fatima, Allah ya kawo miki sauƙi ya kawo miki mafita.
Sai dai kawai.
Allah Ya shiga cikin lamarinki.
Tam, na gode malam.
Eh, insha Allah.
Gode, Allah ya sa.
To, yayi kyau. To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu. Ba mu da wannan na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Aka make kaɗe kaɗe ake a kusa da ke. Jama'a, a cikin shirinmu na yau mun tattauna kan damuwa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, wace daga ina? Wato in ka buɗe ƙofa ka ce a kawo damuwa, za ka ga mata su suka fi yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Fatima Muhammad Maina ce daga Damaturu.
Fatima Ahmad.
Maina daga Damaturu.
To Maina, kina lafiya?
Lafiya ƙalau malam, ina so a bani wannan ilimi ne wanda zan dinga samun ilimi kullum ina karatu amma da ba na ci.
Ba kya ci?
Eh, sai in dinga
Duka ne ba kya ci ko? Wasu kwas ɗin ne ba kya ci ko gaba ɗaya ne ba kya ci?
A'a, waɗansu ne ba na ci.
To waɗanda ba kya cin kuma kin dage sosai kina gane su?
Ina gane, ina yi kuma ina haɗawa da addu'a.
To ki cire tsoro a ranki kuma ki samu confidence, ki samu ƙarfin zuciya.
To shikenan.
Kuma ki dinga karanta rabbi zidini ilman. Rabbi zidini ilman, ki dinga karanta wannan sau uku: rabbi zidini ilma, rabbi zidini ilma, rabbi zidini ilma.
Allah ya yarda malam, na
Insha Allah za ki nasara, malama Fatima.
Rabbi zidni ilman.
Yawwa, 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 insha Allah.
Rabbi zidni ilman.
Yawwa, yawwa malama. Shi malama ce wannan. To jama'a, idan ku yi haƙuri, dole nan za mu katse, gashi kuma ba a gama ɗaukan waya ba. Don wannan topic ɗin da muka matso na san kowa yana cikinsa. Kuma abin mamaki mun samu kiran Muhammad Mahe daga Bauchi, da Malama Surayya daga Kano, da Amina daga Maiduguri, da Ummu Sumayya daga Jigawa, da Jibrilla daga Cameroon, da Maman Sadiq daga Potiskum, da Maman Imam daga Daura, sai Zainab daga Adamawa, sai Shamsiya daga Nasarawa State, sai Ramatu Yahaya daga Kaduna, sai Maman Mahfuz daga Kano, sai Aisha daga Gombe, sai Fatima daga Gombe, sai Fatima Ahmad daga Damaturu. To dukkaninku muna muku fatan alheri da wanda suka ta yunƙurin su same mu lokaci ya ƙure. Duk wata damuwa da muke ciki ga baki ɗayanmu da mu da ku, Allah ya yaye mana, Allah ya shiga lamarinmu, Allah kuma ya kawo mana sauƙi a cikin rayuwa, ya yaye mana damuwa da baƙin ciki. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin.